Da farko za mu so mu ji cikakken sunanka.
Sunana Alhaji Abubakar Sadiq Isa.
A ce ko in ce Alhajin Allah, a yau ga ka a ranar 10 ga watan Zulhijja a Mina domin gabatar da aikin hajji, wanda alhamdulillah na san aikin hajji an jiya an yi Arfa an gama, sannan kuma an gabatar da jifa a yau, gashi kuma yanzu haka an dawo an cire ihrami, an sa kaya domin ci gaba da gabatar da jefe-jefe. Wani irin farin ciki ko kuma wani irin kira za ka yi a game da wannan dama da Allah ba?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lallai babu godiya ya tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan lokaci, ya kawo mu wannan, ya sa muna cikin mahajjatan wannan shekara. Babu abin da za mu ce sai dai mu gode ma Ubangiji, saboda duk wanda Allah ya kawo shi, ya kira shi, ya samu ya iya amsa wannan kira zuwa wannan ƙasa, wannan jiha, wannan ƙasa, da ya samu ya sauke wannan nauyi na part of addini na Musulunci. To tabbas Allah Ubangiji ya ba shi dama sosai, ya samu, me zan kira, what's it called, falala ne sosai gare sa insha Allah. So muna farin ciki sosai sosai, kuma muna roƙon Allah, wayanda ke gida, wayanda Allah bai ba su ikon zuwa ba, wayanda Allah bai kira su ba, Allah Ubangiji ya kira su. Mu kuma da muka zo, ya Allah ya ci gaba da kiran mu, mu dawo, mu ƙara zuwa, mu ƙara zuwa insha Allah.
To masha Allah, wani irin sako kake da shi ga 'yan uwa, iyalai da abokan arziki wanda ba su samu damar halarta ba, ko in ce saƙon barka da sallah da gaisuwa da za ka yi musu?
To alhamdulillah, dukkanin 'yan uwa da abokan arziki da ke gida Najeriya da baki ɗaya duniya, muna musu fatan barka da sallah. Allah Ubangiji ya sa an yi sallah lafiya. Allah Ubangiji kuma ya maimaita mana a maganar baɗin baɗaɗa, mu gani mu gani sosai. Kuma da fatan muna kira a sa ƙasarmu Najeriya a cikin addu'a. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya da yawan arziki ya Allah. Kamar yadda malam ya faɗa, yake cewa makan ya Najeriya mu shine makan mu, Najeriya mu kuma shine Madina mu. Bamu da inda ya wuce nan da muke da Allah Ubangiji yake son ya gan mu. So mu yawaita yin addu'o'i ma ƙasa, ba wai lallai kanmu kaɗai za mu ma addu'a ba. In muka zo a Najeriya da kuma nan ƙasa mai tsarki, mu yawaita yi ma ƙasa addu'a, saboda Allah Ubangiji ya kawo mana tsaro mai inganci, Allah kuma ya kawo mana arziki da kwanciyar hankali. Kuma muna wa 'yan uwa da ke faɗin duniya baki ɗaya, ba Najeriya ba, fatan barka da sallah. Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah Ubangiji ya maimaita mana.
Amin ya Allah, muna godiya sosai da sosai.
To alhamdulillah, shukran ya habibi.
Masha Allah, mun gode sosai, Allah saka da alheri.
Yawa.
Assalamu alaikum. Alhajin Allah, za mu so mu ji cikakken sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ashir Ado Inuwa, wanda na zo Saudiya ta ƙarƙashin Nikon cikin ulama, kuma alhamdulillah duk kafatanin musulmi na faɗin duniya ina yi da sallah. Ina yi wa kowa barka da sallah, ya mai da kowa gida lafiya. To amma ba wani abu da za mu iya cewa sai godiya ga Allah, domin na zo wannan aikin hajji da alkhairi, domin Allah Ubangiji ya haɗa ni da ulama waɗanda malamanmu Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka. Malamanmu sun sanar da mu abubuwa, kuma duk abubuwan da aka ɗauki malamanmu su yi bayani a kansa sun yi wallahi. Don haka duk wani alaji yana jin daɗi wanda ya zo daga Najeriya, ba rashin ci, ba rashin sha, akwai kulawa da kowa. To don haka muke wa malamanmu godiya, muke wa Allah godiya da ya ba mu wannan malamai ya haɗa mu da su. Don haka kuma muna yi kowa godiya, Allah ya mai da shi gidansa lafiya, ya sami iyalinsa lafiya.
Amin ya rabbi. Wani irin sako kake da shi a ga hukumar alhazai ta ƙasa, musamman wannan tanaje-tanaje da ta yi game da kula da walwalan mahajjata?
To mun gode Allah da ya kama wannan lokaci, kuma na gaya maka abubuwan da aka sa shugaban alhazai su kula, sun kula, sun kuma yi. Duk alhazanmu kowa yana farin ciki. Za a baka abinci, za a baka Guzurinka kuma duk an bayar. Sannan ga makwanci mai kyau, a ɗauke ku zuwa wurin ibada, ku je ku aiwatar, wanda ma bai iya ba ana nuna masa yadda zai yi. Don haka mun gode wa Allah, mun gode wa gwamnatin Najeriya, abin da ta yi Allah ya saka mata da alheri, Allah ya saka gwamnatinmu da alkhairi.
Amin ya rabbi. To muna godiya sosai da sosai.
Yawwa.
To masha Allah. To bismillah bai bismillah. Sakon barka da sallah ga 'yan uwa za a mika a can ƙasa Najeriya. Insha Allah. Bismillah, in je tsaye ga. Yawa, za mu so mu ji cikakken sunanka.
Sunana Alhaji Adam Ibrahim.
To Alhaji Allah, daga wata jiha?
Eh, ni ɗan Maiduguri ne, amma na zo ta jihar Imo.
To masha Allah, ga ka a garin Makka, an yi Arfa, an zo yau ranar 10 an gabatar da jifa, wanda an yi aski, an cire kaya, ga ka a zaune a Mina. Wani irin farin ciki kake ciki kuma wani irin shauƙi kake ciki game da wannan dama?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Allah ya kama wannan ranar. Mun gabatar da aikin hajji lafiya. Muna gode wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya da sauran jagororinmu da suka yi mana jagoranci muka zo muka fara aikin hajji cikin ƙoshin lafiya kuma mun gama ta lafiya. Allah ya saka musu da alheri.
Na'am, duba da ban sani ba, wannan shine zuwan ka na farko ko na
A wannan shi zuwa na.
To alhamdulillah, duba da ka zo, wani irin sabon tsari ko ci gaba ka gani, musamman ɓangaren abin da ya shafi kula da
A gaskiya tsakanin da Allah, na zo wannan zuwa na uku kenan. Amma gaskiya ma'aikatan NAHCON sun yi iya ƙoƙari. Dan gaskiya ni ban taba ga aikin da aka yi aikin hajji da ma'aikata suka yi aiki kowa yana cikin ƙoshin lafiya, ana kula su. In ka juya nan za a ga NAHCON, ka ci can za a ga NAHCON. Ban taba gan shi ba. Ko da last year an yi ƙoƙari, amma gaskiya this year ya fi last year.
To masha Allah, wani irin kira za ka yi ga 'yan uwa da abokan arziki wanda ba su samu damar a zuwa sauke farali ba, musamman 'yan uwa, wani irin sako na barka da sallah za a mika musu duba da yau ranar sallah ce?
To muna musu gaisuwa. Allah ya nuna mana na baɗin baɗaɗa, wanda kuma ba su samu sun zo ba, mu musu addu'a Allah ya sa shekara mai zuwa za a yi tare da su.
Amin ya Allah. To muna godiya sosai da sosai.
Hausa na ba da yawa ba ne.
A gaskiya ta yi sosai, muna godiya sosai.
To, ba da
Allah ya saka da alheri.
Hausa na sai a
Akar wakan lahu, ya kamata a miƙa mana saƙon barka da sallah.
Amin, sai yan maka jawabi.
To bismillah, bismillah, akar wakan lahu. Ya ce wani abu.
Me zan ce to?
A bayani jan hankali za a yi musamman ga wa'azi ga maniyata, musamman muhimmancin wa'annan kwanaki da muke ciki.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bayan haka muna gode wa Allah da ya hore mana dama da lokaci da lafiya muka yi wannan ibada. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadanmu da addu'o'inmu da muka gaba ɗaya. Ni babban saƙona ga alhazai shine su kula da wannan ibada mai girma ta aikin hajji, tafiyar da suka yi. Tafiyar da aka yi aikin hajjin nan za mu iya kasa ta kashi uku. Akwai rihlatul abdan, akwai rihlatul qulub, akwai rihlatul akhlaq. Wato rihlatul abdan, tafiyar da kowa ya da jikinsa, aka hau jirgi, aka zo Madina ko aka zo Jidda, sannan kuma daga nan aka zo kaiwa da komowa a shiga mota, inda mota ba ta je ba a tafi a ƙasa. In ka lissafa tafiyar da alhaji yake daga farkon zuwansa zuwa ya koma gida, tafiyar ƙafa kaɗai ya kai a ce ya je daga Kano ya je Abuja kamar sau biyu, ta kai wajen kilomita 900 idan ka lissafa gaba ɗaya. Kaga wannan rihla ce ta jiki, kowa jikinsa ya amsa bayan amsawar dukiyarsa. Ba wanda yake inkarin wannan rihlar da kuma tasirinta a kansa. To wannan ita ce rihla ta farko. Akwai rihlatul qulub, wato tafiya ta zuciya, yadda wannan ibada za ta yi tasiri a zuciyarka da alaƙarka da mahaliccinka da imaninka da kusancinka da mahaliccinka. Hakika wannan shine babban saƙon ma da wannan ibada take so Kowa ya fahimta kuma ya aiki da shi. Allah subhanahu wataala yana cewa wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. A wannan ibada ku yi guzuri, amma guzurin tsoron Allah shine kan gaba. Haka nan Allah subhanahu wataala yana cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah subhanahu wataala ba jinin da aka yanka hadaya ko naman shine muhimmi ba, tsoron Allah da manufar da ta sa aka yi shi. Kuma idan muka duba za mu ga wato tun da aka fara aikin haji, a cire kaya, a sa ihrami, wata shiga ta musamman wanda yake nuna wato mai da al'amuranka gaba ɗaya ga Allah, cewa baka da wani tunani naka na ƙashin kanka, kawai abin da Allah ya umarce ka shi za ka yi. Haka nan idan muka zo za a ga an zo wajen ɗawafi, aka zo ɗawafin nan aka ce a yi zagaye so bakwai, ba so takwas ba, ba so shida ba, dan dai a daɗa nuna maka cewa in kana son kai addinin nan da gaske, to abin da Allah ya ce da abin da Annabi ya ce to shine abin da ya wajaba kai, wanda shine yake da alaka da karɓarka da zuciyarka da umarnin da Allah ya baka. Sannan kuma za mu ga ragowar gurare inda aka ce a tsaya, inda aka ce ba sai an tsaya ba da shauransu, duk da yana nufin tashri' ne, abin da Allah ya ce a yi shi za a yi. Haka nan ka gani lokacin da kai talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulku la sharika lak, duk rihlatul qulub ce, kana mai da komai ga Allah, wato mulki da ni'ima, duk wata ni'ima da ka gani, ta kuɗi ce ko ta lafiya ko ta addini ko ta 'ya'ya ko ta mulki, duka na Allah ne, wal mulku laka la sharika lak. In aka je kan Safa za a yi kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba kullahu. Dukkanin wannan yana wato nuna mana tauhidi da yadda za ka zama mai tauhidi, wanda wannan shine zai tasiri a zuciyarka kamar da komai ga Allah subhanahu wataala. Kai ranar Arfa ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa, ai kaga ya ce wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda ya fahimci wannan rihla ta zuciya da gaske, to ba yadda za a yi bayan wannan aikin hajjin da yayi kuma ya je ya koma irin rayuwarsa ta da ta gargajiya ko ta maida al'amura na tauhidin Ubangiji a koma baya, ya zama yana tunanin wani zai amfane shi ko wani zai cuce shi ko wani zai bashi ko wani zai hana shi, musamman a daidai wannan lokaci da muke na harkoki na siyasa da neman mulki da neman abubuwa na rayuwa. Kasancewa abin da Allah ya yi shine zai yi, abin da Allah bai ba ba zai ba, kuma a gurin Allah ake nema. Wannan shine rihlatul qulub, wanda yake da matuƙar muhimmanci duk wanda ya zo hajin nan ya ƙoƙari ya wa zuciyarsa service, ya zama na zuciyarsa da imaninsa ya zama fes, har ya zama kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. Irin wannan hajjin. Sai kuma rihla ta ƙarshe shine rihlatul akhlaq, wato halaye da ɗabi'u na gari da kake koya a zuwan ka nan garin. Abubuwa da yawa wanda ka koya, wanda ka gani, wanda ba a yi a garinka ko kanka ba ka yi. Da yawa daga cikin abubuwan da ake raba mana na ruwa da abinci da kayayyakin buƙatu, ba wai gwamnati ce take yi ba, ɗaiɗaikun mutane ne suke yi, suke fitar da kuɗinsu, ba mu ma san su ba kuma su ma ba san mu ba, don sa samu lada a gurin Allah, samu ladan mu. To yana da kyau irin wayannan halaye da ɗabi'u da muka koya, mu ma idan muka koma ƙasar mu mu ƙoƙari mu kwatanta, ko da ba mu yi kamar yadda mutanen nan su ainihin suka yi ba. Sannan a darussa da ake iya koya na halaye, zamantakewa da alaƙa, da irin yadda mutum zai zauna a haima shi da wajen mutum 200, wanda wannan haima ƙarshen ta ma wani bata kai girman gidansa ba, amma ka yi haƙuri ya fahimci zama da jama'a kuma ya amfana da wannan zaman. To wannan su ne wasu daga cikin 'yan bayanai da nake ganin ina fatan insha Allah ta'ala za su amfani mahajjata da dukkanin wanda yake wannan guri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadanmu kuma ya maida kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.